Kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsakiya cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin, inda yau shirin namu zai duba matsalolin cikin anguwanninmu, wanda sakamakon matsalolin abubuwan da muke kallo ƙanana sai su iya girmama su zama wani babban matsala. Daga cikin abin da zamu duba yau shine batun shaye-shaye, batu na fyaɗe, wanzar da zaman lafiya da kuma gudunmuwar su kansu jagorori da kuma ƙananan ƙananan ƙungiyoyin tsaro kamar irin su Hunters, Vigilante da ma wato neighborhood, wato ƙungiyoyin 'yan banga da ke cikin unguwanninmu da yadda suke wanzar da wato ayyukansu. Yau shirin namu ya samu bakuncin Malama Maryam Usman Sha'ibu, wacce shugaba ce ta mata na yankin wato gundumar Naraguta a nan cikin garin Jos. Malama Maryam, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Mahangar Unity.
Ina maraba.
To na'am, Malama Maryam, kin ji batun da zamu tattauna a yau shine matsalolin da ke kewaye da mu a cikin unguwanninmu. Wani lokaci sai mu tsallaka mana hango wasu matsaloli, misali a wasu ƙasashen duniya, a wasu jihohin. Yanzu misali a Najeriya ko a nan cikin garin Jos muna kallon abin da ke faruwa a Gaza, Palestine, Isra'ila. Mu duba mu koma muna kallon abin da ke faruwa a jihar Zamfara, Kaduna. Bayan mu ma akwai wasu matsaloli da ke kewaye da mu mun manta da su, wanda in muka yi sakaci wannan sai su iya jefa mu cikin babban matsala. Da farko bari na fara da batun shaye-shaye wanda ya kamari a cikin al'ummarmu. Ya kike ganin batun shaye-shaye a nan cikin garin Jos, musamman a yankin da kika fito wato Naraguta da ya kama su Nasarawa, 'Yan Shanu da ma sauransu?
Da su Kwangwarosha.
Na'am.
Alhamdulillah.
Za ki ɗan ɗaga murya saboda masu kallon mu.
Alhamdulillah. Gaskiya magana shaye-shaye babban illa ne ga al'umma gabaki ɗaya. Don in ba an daƙile ta ba, zai iya komawa wani yanki. Kamar misali a ce yanzu duk ɗa da yanzu ana farawa ne shaye-shaye daga yaro wanda bai fi shekara 10 ba, shekara 12. Tarbiyyarsa ta fara wahala a gurin iyaye. Yaro zai fara shaye-shaye, zai tafi cikin mutane. Kamar misali mu yanzu damuwar da muke ciki a community, Kwangwarosha.
Na'am, tunda wannan anguwa ce da ta yi wani irin kaurin suna a nan cikin garin Jos da ayyuka na
Don ba za ki bambance musulmi da Kiristan ba a gurin nan. Ɗan musulmi na gurin, ɗan Kiristan na gurin, sun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma illar shaye-shayen nan na haddasa abubuwa da yawa.
A'a, me suke a nan Kwangwarosha?
Shaye-shaye ne, don akwai dilolinsu manya a gurin.
Na'am.
Za ki ga mace ta bar garinsu ta zo gurin nan tana shaye-shaye. Za ki ga mace a anguwar maƙota ne da wannan Kwangwaroshan, amma a gurin za ta zo tana shaye-shaye a gurin nan. Yara ƙanana suna nan a gurin, kamar daga ɗan shekara 10, 12, 15, 20 har wanda ya haye wannan shekarun. Muna ganin su a gurin nan. Kuma in yara suka yi shaye-shayen nan, za ki ga tunaninsu ya canja.
A nan Kwangwaroshan da kika kawo misali, a ina suke zaune? Shin akwai gidajen da suke zaune ne ko kuma kawai suna rayuwa ne a gurin a sake?
Kamar irin kwango haka, in za ki wuce yanzu za ki ga kwangaye wanda irin ko sun ɗan rushe ko an fara gini ba a ƙarasa ba, za ki hango yaran nan suna zaune a gurin suna shaye-shaye. Akwai kuma wanda a bakin titi ne za su zauna a dakali suna yi. Akwai wanda za ki gansu a tsaye. In dai mutane na bin wannan hanya, suna nan a gurin.
Na'am, shin ko akwai wasu, kamar da kika ce har akwai diloli a gurin, ko akwai gidajen da wasunsu suke kwana suke rayuwa a cikin wannan unguwanni?
Akwai gidajensu, saboda akwai ɗakuna, ba zan taɓa mantawa ba. Lokacin ina volunteer da primary health care na Nasarawa. Akwai yaran da za a kawo mana su mata a gurin, a ce a nan suke kwana, suna da ciki, za su aihu, sai a ɗauko shi a kawo su. To kin ga ba za mu iya koransu ba saboda taimako ne, baka san a wani hali mutum yake ba. Mata na naƙuda amma tana warin wiwi. Za ka karɓi aihuwarta, har muna raka su har inda suke. Za mu kai su saboda mu tabbatar mu ga a ina ne za su je su kwanta. Saboda ba za mu yi sake ga mata ta aihu ga yaro ba, Cikin dare za mu tafi mu je har inda suke, mu je mu kai su, mu san mun ajiye su a ɗakin. Ni ganau ce ba jiyau ba.
Na'am. Na'am, to wannan anguwa kamar yadda kika faɗa, baya ga waɗanda suke zaune a cikinta akwai maƙotan anguwannin ma. Shin wani ƙoƙari al'umma suke domin ganin cewa sun kawo gudunmawa ga irin wannan rayuwa da take faruwa a cikin gurin, saboda kar abin ya narke ya naso ya shiga cikin anguwanninsu?
Eh, a gaskiya akwai ƙoƙarin da ake, community suna daidai gwargwado. Saboda ba zan taɓa mantawa ba, akwai waɗanda ake ɗan gayyatar su, kamar irin 'yan manya-manyan da ka san kana da fahimta sosai da su. Muna iya kiransu mu wayar musu da kai, mu nuna musu illar shaye-shaye. Saboda shaye-shaye ba abin da baya haifarwa. Iya haifar da sara suka.
Za mu zo mu duba wannan batu ma.
Eh, iya haifar da fyaɗe da cin zarafin ƙananan yara. Kuma iya haifar da hauka. Dan mutum na shaye-shaye dole hankalinsa ba zai zama ɗaya da wanda baya yi ba. Muna kiransu mu wayar musu da kai.
Na'am, to ko tunda akwai hukuma takanas ta NDLEA mai yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi. Shin ko kun taɓa zuwa wannan hukumar kun kai kokenku game da wannan batu da yake faruwa a cikin ita Kwango?
Ni dai a batuna ni ta gefe na ban je ba. Amma akwai wani program da aka taɓa gayyata ta. Don har an bani certificate, mun je mun yi akan yanda za ka taimaki treating ɗin mai shaye-shaye. Kuma yanda za ka janyo shi jikinka ka mai nasiha akan illolin shaye-shaye. Na je na yi wannan training ɗin, kuma wanda na san zan iya bayani in kira su na wayar musu da kai akan illar shaye-shaye wannan ta wannan gefe, alhamdulillah.
Wato kuna dai naku gudunmawar ku je ku ba da naku gare su.
Haka.
Amma shin ko kuna ganin wannan hukumar ta mai kula da yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi suna zuwa wannan yankin domin wanzar da ayyukansu?
Gaskiya suna daidai gwargwado. Don akwai lokacin da na fito zan je sukuwa, sai na ga motar su NDLEA ɗin. Na gansu suna daidai gwargwado gaskiya.
A gurin.
A gurin. Don na gansu akwai yaran da suka kama ma suka sa a bayan motar su. Na gansu a gurin da idona.
To wani lokaci wasu sukan yi kukan cewa za a zo a yi kamen. Dan in ban manta ba, ba dai can a Kwango Rasha ba, a kowace na zanta da ita game da wannan batu ta yankin anguwar Rimi take cewa yaran in za su wuce ma tunda suna kusa da rafi ne, sai su ce mata in aka kama su da yamma za su zo su ce mata ta ƙofar gidan mama mun dawo. Idan aka kama su aka tafi da su, wasu na zargin cewa ana zuwa a ba da rashawa kuma yaran a fito da su.
Akwai irin hakan. Akwai wata da ake min bayani a kanta, mace ce. Ana min kwatancenta don har yau ban gane ta ba gaskiya. Inda zan gangara tana sai da wa'innan ƙwayoyin. A wannan gurin take.
A Kwango.
Kafin ki ƙarasa Kwango, yanda aka min bayanin kan ki zo tsakiyar Kwango, tana nan a gurin tana sai da ƙwaya. Ina so da da hali yanda zan yi in ganta mu zauna ni da ita. In gaya mata illolin wannan shaye-shayen da illolin dan mai siyarwa ya fi mai shan illa. Saboda da bai siyo ya kawo ba, ba inda za su gani su siya bare su sha.
Na'am, za mu dawo kan wannan batu na shaye-shaye domin duk shine musabbabin wa'annan batutuwa. Batun 'yan sara suka. Ina ga ko a nan ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, ko ma in ban yi ƙarya ba zan iya cewa a jihar Plateau gabaki ɗaya, gundumar da kika fito ta yi ƙaurin suna, ko in ce kusan ta fi kowace gunduma babban matsala ta 'yan sara suka, wato yankin Naraguta'i.
Haka.
Ya wannan batu yake a yankin naku?
Gaskiya batun sara suka kan akwai shi. Saboda duk yaron da ya ga ba daidai yake ba ko akwai wata buƙatar da yake so ya yi tashi ta musamman, in ya riga ya yi shaye-shayen ko hira ake yi a guri za su zo suna saran mutane.
Na'am, baya ga batun shaye-shaye, shin wasu abubuwa ne kike ganin suke haifar da wannan batu na sara suka?
Rashin abin yi, rashin aikin yi. Da duk ɗa in iya da aikin yi ba zai zo ya shiga wannan matakin na 'yan sara suka ba. Kuma abin da yake haifar da irin wannan rashin ba da gudunmawa ga al'umman community.
In dai har kana community, a ce ɗa ko ba naka ba, kaga zai shiga wani yanayi, za ka iya tallafa mai, ka taimaka mai. Saboda in ɗa ya shiga wani yanayi, sai ya shafi ɗanka na cikin gidanka. Akwai wani program da na so na yi a kan haɗin kan al'umma ga gujewa sara suka da shaye-shaye da fyaɗe. Na nemi gudunmawar al'umma, har leta na rinka rubutawa, a zo mu zauna da matasa da mata, saboda ana nuna taɓarɓarewar tarbiyya a gurinmu iyaye mata ne. Mu ba da gudunmawa a gani in a gurinmu ne, bayan da za a yi mace ki so 'ya'ya su lalace, kina so ki ga ɗanki ya fi na kowa, ki zama mother champion. Na nemi gudunmawar a zo a yi zama, in gayyato su 'yan shaye-shayen da 'yan sara sukan duka, don wani baya shaye-shaye amma iya sara suka. Mu zo mu zauna mu faɗakar da su, su ne manyan gobe. Duk wani abu da wasu manya suke na ba da gudunmawa, karatu, scholarship za su bayar, aikin yi za a bayar, su zo su zauna su faɗi damuwarsu. Mu bibiyi masu 'yan siyasa da masu faɗa a ji da masu kuɗi da 'yan kasuwa, mu faɗi matsalolinsu don a samu a taimake su. Har yau leta na raba letan nan, ba wanda ya waiwayi wannan abin. Kuma saboda muna so ne mu gyara a community. In kana ganin kai ɗanka a gida lafiyayye ne, a waje zai iya samun gurɓatacciyar tarbiyya. Kuma in a maƙota ɗan wani iya da gurɓacewar tarbiyya, zai shafi naka. To wannan an ƙi yadda. Na gayyata, na yi bayani, ba a bani gudunmawa ba a kai.
Na'am, tunda abu ne kamar ke tunda mace ce, shin ko kin nemi mata 'yan uwanki, tunda ina kamar matsala ta tarbiyya kamar ta fi taɓa zuciyar iyaye mata, duk da dai maza suna nasu ƙoƙarin wajen ba da tarbiyya, kowa dai da muhallinsa. Shin ko kin nemi mata 'yan uwanki ku ga cewa ya za ku fara koda da mutum 5, 10, 20 ne, abin bai yiwu ba?
Muna kai, muna yi. Saboda muna so in abin kina so ya faɗaɗa, dole sai kin nemi gudunmawa. Mu muna yi yamu yamu matan. Dan ban fara ƙungiya ba sai da mutum 10 na fara. In mutum 10 nan da nake da su, ina so kowace mace ɗaya ta kawo min mata 10. Ina irin wannan abin da su. Da yanzu a haka ma na je mun yi rijista da CAC. Haka don in san ƙungiyata ta kafu da ɗuwawunta
a cikin domin ba da gudunmawa.
Domin ba da gudunmawa
ga wannan yanki naku na Naraguta B. In Allah ya taimaka Naraguta, in Allah ya taimaka ma har mu 'yan Naraguta B sai mu dan sami cin moriyar wannan ayyuka naku.
Insha Allahu.
Na'am, baya ga batun sara suka, kamar yadda kika faɗa, wani lokaci wani ma yana tsaye ne kawai za a zo, akwai kalmar da nakan ji ana cewa wai an zo shara.
Haka.
Kowa aka samu ma a kai ma sara. Ya kuke fama da irin wannan batu a yankin naku?
Gaskiya abin ba kyau, abin ba kyau. Saboda yaro ne ƙarami, bai fi shekara a ce 15 ba, zai ɗauki wuƙa. Yanzu ba sa ma amfani da wuƙa, sai da scissors.
Na'am, almakashi.
Almakashi zai soka ma yaro. In yaro ba shi da nisan kwana, zai mutu. In ya mutu kuma za a bibiya, a biya za a yi. Sai ki ga abin ma ya ɗaure maka kai. Dan wannan sara sukan kwanan nan, yau bai fi sati 2 ba, yaro ne ƙarami, wannan a ƙofar gidana ne, ba a ko'ina ba. Faɗa suke, yaro ya tar ‘yan uwan suka taran mai. Wallahi iya cire wani ƙaramin almakashi sai yanke shi a hanci, sai jini.
Yaro ɗan shekara nawa?
Ɗan shekara bai fi 16 ba dai yaron. Ya soki ɗan, zai kai, ya girme shi, zai shekara kamar 17, 8.
Ya sa mai almakashi.
Sai ya sa mai almakashi a hanci. Sai aka rasa yaya. Aka je aka nemo yaron nan. Sai nake cewa, kai ya aka yi ka saru ka soki wannan yaron? Baka ji yanda yanzu yanda almakashi ma, sai ya ce min ma almakashi ne. Na ce almakashi bai kashe yara ba, yara nawa almakashi ya kashe?
Makami ne.
Na gaya mai haka. Akwai wani yaro ɗan gidan wani Malam Umar, shi wannan ne sakataren native ne na Nasarawanmu. Faɗa ya ma yaran akan azumi. Yaran nan sai suka rinka kiran shi a waya, suka rinka kiran shi a waya. Shekara kenan azumin nan ya zo. Almakashi suka soka ma yaron nan. Yaron kan a kai shi asibiti ma ya rasu. Kuma yaran sun gudu, har yau ba a gansu ba.
Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu, inda yau muke tattauna batun matsalolin da ke cikin al'ummarmu wanda in muka yi sakaci da su za su iya zame mana babban matsaloli. Shirin namu a yau kuma kuna tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da baƙuwanmu Malama Maryam Usman Sha'ibu. Malama Maryam, wayannan matsaloli kamar yadda muka fara lissafo su, kama daga shaye-shaye, sara suka, batun fyaɗe wanda ina so mu ɗauke shi daga baya. Wasu matsaloli ne suka kewaye al'ummarmu shekaru da dama, tun suna kaɗan suka dinga girmama. Da aka zo ana tunanin mafita daga ciki, sai aka fara tunanin ƙungiyoyin banga na cikin al'umma, inda muka san akwai ƙungiya ta da tun a baya akwai ta ta 'yan vigilante, daga baya an zo an ƙara wanda kuma har gwamnati ta sun ba su wato lasisi, kamar ƙungiyoyin hunters, wato ƙungiyar maharba kenan, akwai neighborhood watch da sauransu, wanda a cikin al'ummarmu duk suna nan domin su ma su ƙara bada nasu gudunmawa wajen daƙile ayyuka na rashin daidai, wato ayyuka na ɓatanci a cikin al'umma. Ya kike ganin ayyukan wayannan ƙungiyoyin domin kawo ƙarshen wayannan batutuwa?
Suna daidai gwargwadonsu, suna ƙoƙari, saboda kin ga yanzu kawo wannan ƙungiyoyin ya rage duk wani damuwa da ake samu a community. In kika duba ki gani, da za ki ga hayaniya ya yi yawa. Ko ya aka ce ana faɗa, za ki ga yara sun fito da makamai suna sare-saren nan, ko kuma a ce sata ta yi yawa. A lokacin da aka kafa ƙungiyar neighborhoods da hunter da su vigilante, sun yi aiki a baya sosai, saboda ko ƙarfe 2n dare kika fito, ƙarfe 1, 11, 12, za ki gansu a community. Kowane gefe kika je za ki gansu. Amma daga baya jikinsu ya yi sanyi, don sai ki fita ƙarfe 1 ba za ki ga ko mutum ɗaya ba.
To a tunaninki menene ya nakasa karsashinsu, wato himmarsu ta aikin?
Rashin tallafi. In har za a ɗauke su da mahimmanci a community ko a sirrance haka, kaman in ce miki jami'an tsaro, in har ana tallafa musu, za su ji wannan ƙwarin gwiwar akan magana aiki. Za ki ga a baya za a zo a ce an fasa shago, an kwashi kaya, an shiga gida, an bi ta silif, an yi sata. To zamansa a wannan community da suke community by community, za ki ga da daddare da asuba wannan abin gaskiya ya yi sauƙi. Amma daga bayan bayan nan abin ya yi sanyi, saboda su wani lokacin su ma suna aiki ya wuce gona da iri.
Na'am, wannan batu da kika ce aiki ya wuce gona da iri yake so nake so mu taɓa wani batu. Wayannan wato 'yan sa kai, tunda kaman ba wai suna da wani albashi a ajiye ba ne. Suna ayyuka ne domin ba da gudunmuwarsu a cikin al'umma. Kuma kamar yadda kika faɗa, rashin ƙarfafa musu daga cikin al'umma shi yake rage musu wato ƙwarin gwiwa wajen aiwatar da ayyukan nan nasu. Batun yin aiki ko kuma yin hukunci ko ɗaukan doka a hannunsu ta wuce iyaka ya kan janyo matsaloli da dama.
doka
In ban manta ba, 'yan watanni da suka gabata, kamar a yankinku na Nasarawa, akwai wani batu da ya taso na wani yaro da ake zargin ma, wasu zargi ake, tunda har yanzu ba a yanke hukunci ba, ba amma shari'a ba a ma riga an gudanar da ita balle a san da gaske ya tabbata, amma ana zargin sun dake shi ne, su hunters din ne ko neighborhood, wa'annan dai ƙungiyoyin sun dake shi wanda har ya kai ga ajalinsa, wanda a rahotannin da muke ji daga bakin jama'a na nuni da cewa yaron daman bai jin magana, yana ayyuka mabambanta na ɓatanci akan al'umma, wanda daga cikin zargin ma wasu sun ce har da zargin fyaɗe. Shin ko kina da labarin wannan batu da ya faru a yankin ku?
Eh, ina da labari. Ina da labari akan kashe wani yaro da ya rasu. Magana kan ta akwai bambance-bambancen bayani. Yanda za ka ji a gefen iyayen yaro daban, yanda za ka ji a gefen iyayen wayanda aka zarga daban. Akwai bambanci. Har ga Allah, mu iyaye mu muke sake akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Wani lokaci kuma In Allah ya baka ɗa, za ka ce na yi, na yi, na gaji, bari in rabu da shi. Ba ka rabuwa da yaro. Dole ne tarbiyyar ɗa namiji sai ka kai shekara 40 kana yi, mace kuwa har illa ma sha Allah. In ka ce ka haƙura, bari ka bari, kayi kayi, Allah zai barka da yinka ya ga za ka iya. Haƙuri ake yi. Na magana yaron nan, a gaskiya in rashin ji ne, suna nan da yawa wayanda ba sa ji akan irin haka. Su sun je, ba za ka tabbatar da su suka kashe shi ba, su suka kashe shi ba, Allah mafi sanin daidai. Amma zargin da ake akan su ne, kuma akan yaro baya ji. Da yaron nan kuka je kuka same ko kuka yi ba ko kuka yi ba, kar ku taɓa ɗan nan. Ku ɗauke shi ku kai shi gurin hukuma. Ba a ɗaukan doka da hannu. In kuka kai shi gurin hukuma, su suka san me za su mai. Ba wai ɗa in ka kama shi ba a rinka dukan yaro har sai ya rasu. Wannan ba daidai ba ne, ba doka ba ce. Su kansu hukuma ba za su taɓa dukan ɗa ko me ya yi ba a ce ya shiga wani yanayi ko har ya rasa ransa, saboda su kansu ba a umarce su da wannan ba. In ɗa aka kama shi da damuwa, ko ya taɓa kayan wani, ko ya sari wani, ko ya kashe wani, kotu ake kai yaro. In aka kai kotu, sai shari'a ita za ta yanke ma ɗa hukunci, ba wai da hannunmu ba. Mu ɗauki doka a hannunmu mu ce bari mu zo mu illata yaron nan. Wa ya gani su suka yi? Ba a sani ba.
Na'am. To amma an ce suna nan su kansu wayanda ake zargin suna hannun jami'an tsaro.
Haka, suna hannun jami'an tsaro.
Shin jami'an tsaron sun kama su ne suna aikata wannan abun, ko kuma akwai wanda gani da ido ne sun ga irin illar da suka mai har yasa wayannan suka shiga hannun jami'an tsaro?
Har ga Allah ba wanda ya gani da idonsa. Daga Allah sai su, sai shi yaron.
To amma garin yaya har aka je su aka kama su da zargin su suka yi wannan aiki?
Eh to, wani lokaci kin ga jami'anmu na da kuskure. Kuskure shine su waɗannan neighborhood hunter vigilante suna taya su aiki ne, kuma suna aiki ne suna taimakon community. A lokacin da aka ce ga wata matsala ta faru, ya kamata ku ba su goyon baya, ku ƙarfafa musu gwiwa, ku zo da sauri, ku zo ku ga meye yake faruwa. In har za su zo da sauri su ga meye yake faruwa, ba za a zo da duk wani abu ya lalace ba. Inda sun zo da wuri sun ga meye yake faruwa, za a tabbatar da meye asalin zahirin me ya faru akan wannan yaron. Amma rashin zuwa da wurinsu na janyo duk wata damuwa a community kuma ga al'ummarmu.
Na'am, wasu kuma na cewa yaron fa yana gida yana cin abinci ko zai ci abinci ne aka aika ya zo. Fitowan da ya yi da daddare, a wani jawabin kenan, wani ɓangaren suna nuna cewa fitowan da ya ne aka zo suka dinga dukan shi, wanda daga bisani har aka zo aka kai shi gurin jami'an tsaro, wanda a hannun jami'an tsaro ya zo ya cika bayan ya sha mummunan duka daga gurin wa'annan wato 'yan maharban hunters ake zargi da aikata wannan batu. Ya kike ganin wannan zai iya, tunda wayancan an ce har da shugabannin hunters din wanda kusan mutum uku suna hannun jami'an tsaro? Ya kike ganin wannan batu da ya faru da ya janyo rasa ran wani, sannan jagororinsu guda uku suna hannun jami'an tsaro sama da watanni 3 yanzu? Ya kike ganin wannan zai kawo rauni ko kuma akasin haka ga ayyukan sa kai na wayannan 'yan banga na cikin unguwanni?
In dai har an tabbatar su suka aikata wannan laifin, dole doka ta yi aiki a kansu. In kuma ba su suka aikata ba, dole a bi musu kadi, a musu sassauci a kai. Kuma su iyayen yaran su yi haƙuri, saboda duk abin da baka tabbatar ba, baka gani da idanunka ba, Allah shine mafi sanin daidai. Kuma ba wanda zai haifi ɗa ya so ɗan nan ya lalace. Kuma su a gefen ayyukansu su daina ɗaukan doka da hannunsu.
E, to bayan kama wa'annan, shin sauran sun ci gaba da wanzar da aiki ko kuma abin ya ɗan sake musu gwiwa?
Wasu na yi, wasu kuma suna tunanin kukan kurciya jawabi ne, mai hankali kan ganewa. Saboda duk abin da kake ganin kai kana yi na a al'ummance, Ya zo ya shafi ɗan uwanka da laifinsa ba laifinsa, dole ne jikinka yi sanyi ka ɗan koma baya akan wannan aikin. In ma suna aikinsu kamar overacting haka, dole ne su rage. Wannan abu zai zame ma sauran izina akan ayyukansu, za su rinka kiyayewa. Saboda duk wanda za a ce an ba shi aiki na al'umma, shi ƙoƙari zai yi ya ga wannan aikin ya ci award a kan shi, ba wai ya samu gazawan haka ba. Don misali cin award, ɗa ne ya lalace, yake shaye-shaye, yake sara suka, ka zauna da shi. Don irin waɗannan 'yan shaye-shayen suna buƙatan counseling. Ka zauna da su, ka faɗakar da su, ka nuna musu su ma fa iyaye ne gaba. In 'ya'yansu ne suka shiga wannan halin, ya za su yi? Ka musu nasiha, ka nuna musu illar iya rayuwarsu ma ita ce abinci. Za ka ga ka ci award akan wannan abin. Duka baya sa ɗa abin da yake yi ya daina, bare har ya kai ga rasa rayuwarsa. Wannan abin iya da kyau ka kira ɗa ka mai nasiha, ba wai ka ɗauki doka a hannunka ba in ma ana yi. In kuma ba a yi, zai sa jikinka yi sanyi a irin wannan da aka ce su ake zargi da kashe yaron nan wanda ya rasu. Kin ga dole ne wani jikin shi zai yi sanyi, wani kuma zai ga shi ba haka yake aikinsa ba. In ya ga wani ɗan damuwa, abu zai lalace, zai kira waya. Ba za a san ma shine kamar community security. Lokacin da zai kira ba a sani ba, sai dai a ga jami'an tsaro. Kin ga ba za a zarge shi da shi ya aikata amma ya ba da gudunmawarsa a ciki ba.
ba, Na'am, game da mutanen unguwanni ko yankinku ko gundumar, bayan aukuwar wannan abin, ga shi an rasa rai, ga kuma wasu an kama suna hannun jami'an tsaro. Sauran shugabannin anguwa, kama daga misali ke shugaban mata na wannan gunduma, a dole akwai shugaban gunduma na maza, akwai jagorori, iyaye na cikin anguwanni da sauransu. Wani ƙoƙari suka yi wajen shiga lamarin?
Suna kai ma har yanzu akan meye mafitar, su san inda za su yi, suna ta kan lallaɓa iyayen 'ya'ya. Saboda shi kanshi wanda aka kama ɗaya daga cikinsu, ai shi kanshi shugaban al'umma ne. Iya ba da gudunmawa 100% a kan ganin gyaruwar al'umma, ba ma na community ba, na state gabaki ɗaya ma. Iya ba da gudunmawarsa 100%. Dan cikin dare za ki ga an kira shi wata damuwa in ta zo, shine za ki gan shi anguwar Rukuba, to baba bayan su duwatsun nan zai je a yi sulhu a gurin nan ya dawo. Iya ba da gudunmawa. Su kansu akwai development committee a ward ɗin, suna ƙoƙari sosai akan yanda za a yi su waɗanda ake zargin a tabbatar ba su da hannu a ciki, suna daidai gwargwado. In kuma suna da hannu a ciki, kin ga dole za a bar shari'a.
A tabbatar an ɗauki
mataki a kai. Eh, suna nan suna bibiya, suna nan suna bibiya. Saboda irin wannan aka samu damuwa barin a cikin community, in har za ka ce kai baka yi bincike ba a kai, ka ce kana wannan gefen ka bar wannan gefen, baka zama shugaba ba. Dole ne za ka bibiya, ka san meye za ka samu, ka samu mafita, maslaha akan wannan. Saboda in dai har ba a yi bincike a kai sosai ba, kowanne a san an ba shi hakkinsa, za a samu damuwa. Kenan ba wakilci ake yi ba. In kuwa aka yi bincike da sosai aka tabbatar ba hannunsu a ciki, dole ne wannan za a samu musu sassauci. Su kuma iyayen 'ya'ya, Allah idan na zuciyarsu su yi haƙuri. Sai ki ga hakan ya zame mai wani alkhairi ne ranar gobe kiyama. Duk mutumin da ya sami irin wannan damuwar, an kashe shi, aka rasa waye ko an sami mai yin wanda ya yi, in ka bari da Allah, ka yi haƙuri, sai ka ga wani abu ne Allah ya kawo maka wata mafita da zai zo ɗan nan da ake ganin lalacacce ne, a'a ba lalacacce ba ne, sai ki ga ya samu wani sassauci ranar gobe kiyama.
Na'am, to masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau, inda muke tattauna batun matsalolin da ke kewaye da mu a cikin anguwanninmu. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci wanda an muka da shirin namu zai ɗora, ku dakace mu, muna dawowa.
TV.
Madalla da aikin Unity, tashar al'umma.
Ya wanda ya shiryo duniya.
Unity, tashar al'umma.
Ya ce mu tsaya kan gaskiya.
Unity, tashar al'umma.
Sunan mu fa 'yan Najeriya.
Unity, tashar al'umma.
Lokacin sanyi lokaci ne da akasari aka fi samun mace-mace sanadiyyar mataki da muke ɗauka domin ɗumama jikinmu, haɗa da gobara da makamantansu waɗanda suke kawo mana asaran rayuka da kadarori. Wannan lokaci na sanyi ya dawo, saboda haka ya za a yi mu haɗu da mu da kanmu da ku baki ɗaya mu kare kanmu baki ɗaya? Hanya ɗaya mafificiya ita ce na farko shine duk matakin da za mu ɗauka, mu ɗauka cikin sani. In an tashi a kasuwa, a tabbatar an zare fuse ne, ba wai an kashe socket ba, saboda wani lokaci spark kaɗan zai janyo gobara a zo a yi asaran kadarori. Idan za a ji ɗumi, a saya gaushi mai kyau wanda na jin ɗumi ne, a tambayi mai sayarwa. In aka zo kuma aka kunna shi, a tabbatar cewa an bar shi a waje, hayakin ya mutu ya gama kafin a shiga ɗaki. Sannan shiga ɗaki, a tabbatar an buɗe window. Daga ƙarshe, mu tabbatar mu ɗauki mataki na ɗumama jikinmu wanda suka haɗa da wanka akan lokaci da shafa mai mai kyau da kuma suwaitu da makamantansu. Mu kare lafiyarmu, mu tsira da kawunanmu.
Kallon tashar Unity TV, barkamu da cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da bakuwan mu ta yau, Malama Maryam Usman Shu'aibu, shugabar mata na gundumar Nasarawa A a karamar hukumar Jos ta Arewa a nan jihar Plateau. Kuma shirin namu yau yana tattauna ne kan matsalolin da suke kewaye da mu a cikin anguwanninmu. Malama Maryam, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Na'am, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kenan muna tattauna batun wato ɗaukan doka a hannu wanda ka iya jefa irin waɗannan ma'aikata na sa kai da ma ƙungiyoyi cikin matsala, wanda a cikin bayanin ki kin nuna cewa wasu ma zai iya kashe musu gwiwa domin aiwatar da wannan batu. Mu da kan batun fyaɗe. Batun fyaɗe na daga cikin manya-manyan ayyuka na ɓatanci, za mu iya cewa ayyuka na ta'addanci ma da ke aukuwa cikin al'umma. Ya batun fyaɗe yake a nan gundumar Nasarawa a nan cikin garin Jos?
Ai abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana samun fyaɗe sosai, amma a ɗan watannin nan da sauƙi. Saboda za ki ga gida ne da samari haka, kuma akwai yara ƙanana. A kullum in muka tashi meeting haka na iyaye mata, muna faɗakar ma da mata akan mangariba na yi su daina aikan yaransu fita haka. Har mazan ma, ba wai sai mata ba, saboda mazan ma ana musu fyaɗe. Za mu kira uwa ce za ta kawo miki yaro a yarinyarta, ta ce kamar yarinyar ita bata gane mata ba. Sai kin duba kin bincika, sai ki ga yarinyar nan ai an riga an lalata ta. Ni a ƙoƙarina yanda zan yi in kamo mai laifin da ya aikata irin wannan abin, saboda in har aka bar shi ba a san irin yaran da zai lalata ba. Uwa da kanta za ta ce a yi haƙuri, a bar ma wannan maganar, a batta ma, ita ba ta so a ji a ce kaza kaza, irin dai ba ta so. Iya irin yarinya ko da ta girma, in aka ji irin wannan za a rinka kallonta da wannan abun. Ina ƙoƙarin wayar musu da kai, saboda shi illar ƙaramar yarinya a lalata ta, kin ga baka san mutum waye shi ba, baka san lafiyar shi ba. Zai yiwu akwai barin infection yanzu yanda mata suke fama da shi har mazan ma. Dole za ka duba ka gani meye zai zame ma yarinyar nan illa a rayuwarta. Iyayen ba sa duba illar gaba, ba sa taɓa dubawa. Akwai wanda za mu kama su, mu je mu kai su gurin hukuma, mu gaya musu ga abin da yake faruwa. In kin zo an zauna an kira iyayen, an kira waɗanda suka aikata abin, sai ki ga abu an ce a dawo da shi community, a zo a yi zama.
Wato aka je kamar gurin jami'an tsaro sai a dawo cikin anguwa.
Sai a dawo cikin anguwa, sai ki ga abin ya kashe miki jiki. Dan ni na yi case ɗin fyaɗe ɗin nan ya fi so 20 ma. Wata akwai matar da ta zo ba ta da lafiya, na je in ɗan duba ta haka saboda akwai wani damuwar da mu kanmu mata muke cikinta.
Na je ina mata nasiha, akwai wani kuskure da ta aikata. Sai na je gidan na mata nasiha. Ba ma kowa, matan gida sun kulle, sai da na ga irin sun rurrufe ɗakunansu don sun san ni. Sai na shiga gidan. Ina duba sai ta ce min ai yarinyar nan ma ba ta da lafiya. Na ce me ya same ta? Wai ba ta iya tafiya. Ina duba yarinya sai na ga yarinya ai an riga an ɓata wannan yarinya. Sai na ce mata ta ɗauko yarinyar mu zo asibiti. A kan me? Sai na ce ga dama. Sai ta ce matan gida da ta nuna musu sun ce wai infection ne. Na ce ba infection ba ne. Wannan infection daban, inda aka lalata ya daban. Matan nan na yi na yi da ita take, kuma gidan akwai samari. Saboda rashin ba mu ƙwarin gwiwa da ake zai sa sauran 'ya'yan ma duka a lalata su. Mu tabbatar mu kama mai laifin saboda gujewar ɓata sauran 'ya'ya. Abubuwan nan ana samun su da yawa sosai. Wani za ki ga maƙoci ne zai lalata 'yar maƙoci. Wani za ki ga kawu ne zai lalata yarinya. Akwai wanda suka kira ni a waya, kar na bar maganan nan. Gashi nan sai aka ɗau wanda ya lalatar ma makaho ne ya lalata wannan 'yar, sai aka bar gari da shi wai da kunya. Kar a zo a gani, a yi haƙuri su dai a ma yarinyar nan treatment. Kin ga duk irin wannan abun na sa jikinka ya rinƙa sanyi akan irin fyaɗe ɗin nan da ake samu na yara maza da mata.
Akwai ƙungiyoyi, musamman ƙungiyoyin lauyoyi, ta ƙungiyar mata lauyoyi ta FIDA.
Haka.
Suna ƙoƙarin karɓan ma irin waɗannan yara 'yancinsu da sauransu, don sukan iya karɓan wato kes ɗin kacokan a hannunsu domin ganin sun ba da nasu gudunmawa. Ko a irin wannan batu kuna iya tuntuɓan su?
Eh, mu dai akwai wanda muke tare da ita, ita ce na wata Mrs. Yarima. Muna tuntuɓar ta. Dan akwai lokacin da za mu
Tana tare da wace ƙungiya ne?
Ita journalist ne.
Yawwa, NAWOJ ke.
Eh, NAWOJ ne. Muna tare da ita. Dan akwai wani campaign da muka yi, muka haɗu musulmai da Christian haka. Muka rinƙa yawo muna ba ma son fyaɗe da cin zarafin mata. Muna tafiya da su lokacin shi former DPA na Nasarawa ya ba da gudunmawa 100% akan wannan abu. Dan akwai ofis ɗin mu ma a station ɗin, wanda irin an kawo case ɗin ni zan ɗauka sai in kai gurin. Muna wannan ƙoƙarin. Amma inda gwiwar mu take sanyi, iyayen 'ya'ya. In sun ba mu haɗin kai da jajircewa, za mu iya yin wannan taimakon, mu haɗa su da ƙungiyoyin wanda za su ƙwatar musu 'yanci. Muna daidai gwargwado a kai.
Amma suna nuna ne su ba sa so a san cewa 'yarsu ga abin da ya faru da ita, saboda tunaninsu in ta girma za a dinga kallonta da wannan fentin cewa mace ce da aka riga aka keta mata haddi. Babu wasu hanyoyi da za ku iya ƙarfafa su domin nuna musu cewa ko akwai wasu 'ya'ya, ko baki ba ko sauran al'umma, misali ko ni da sauran wasu al'ummomi, yayin da ka nemi ka ba da gudunmawa sai iyayen yarinyar suka nuna ba sa so saboda kar yarinyar su a dinga kallonta wacce aka ci zarafinta. Shin ba wani hanyar da za ka iya ƙarfafa ma waɗannan iyaye gwiwa?
Muna musu daidai gwargwado. Muna gaya musu yanda hankalinsu zai kwanta, su nuna mu cewa muke ma su bar mana case ɗin a hannunmu, ba ruwansu. Amma daga ƙarshe sai ki ga a cikin dai 100, to bai fi a ce kashi 3 ba ne za su ba mu wannan goyon bayan. Kashi 70 ba sa yadda.
Za su ga su kawai a
Za su ga kawai a bari su dai me ya kamata a ma 'ya. Kuma daga ƙarshe baka san yarinya sai ta girma sai kiga an same ta da wani cuta a jikinta saboda rashin ba mu ƙwarin gwiwa da iyaye za su yi, mu samu a yi binciken yarinya, a yi tesis ɗinta, a kira shi wanda ya mata wannan fyaɗen, a duba lafiyarsa, meye lafiyarsa, wanda duk wata 3 za a rinƙa mata screening a ga ba ta da wani damuwa. Shi ma za a rinƙa mai. In babu to yarinya har ta girma ana ɗan kula da lafiyarta, saboda shi garkuwar jikin yaro ba shi da ƙarfi, ba wuya ciwo ya shiga jikin shi, ba kaman irin wanda yarinya ta irin balaga ba. Ƙaramin yaro haka garkuwar jikin shi ba shi da, ba wuya wani cuta ta kama jikin ɗan yaro.
Na muna batun yara mata, kika ce har da yara maza.
Har da yara maza.
Akwai wani wato batu da ya faru na wani ƙaramin yaro, yaron bai wuce shekara 13, 14 ba, muka samu labari, rahoto akan cewa yakan samu ƙananan yara 'yan ƙasa da shi, 'yan shekara 8, shi ma yana aikata ayyukan lalata da su. Yaro namiji ne. Ya wannan batu yake ta yankin ku?
Eh, wannan dai gaskiya ba a cika samu ba, sai dai a wani gefen za a samu, sai a kira mu. In aka kira mu, in muka zo sai mu ga abin. A kowane case ɗin da muka samun, yanda kika faɗan, shi yaron akwai ubangidansu, shi wannan shi yake koya musu. Su kuma ba su san wannan abu, su suna ganin abin bai da illa. Shi kuma yaron sai ya je iya ma 'yan uwansa maza. To akwai ubangidan da yake aikata mai wannan abin. To duk irin wannan ne ake bibiya a san su waye masu aikata irin haka saboda a kama su. Kin ga shi yaron, shi ubangidan ne ya koya mai. Yanda ya koya mai yake ma wasu, wasu ma za su ma wasu. Kin ga abu zai yaɗa a community, zai ma community illa.
To shin ko akwai wasu da aka taɓa kama aka hukunta daga cikin waɗanda wato suka aikata wannan abu a cikin yankinku, kama daga wanda ya yi fyaɗe, kama daga wasu 'yan sara suka, kama daga su kansu maza, yara masu lalata maza 'yan uwansu? Akwai da ku kuka taɓa wani yunƙuri kuma har aka kama shi kuma har doka ta yi aiki a kansa?
Akwai wanda muka kama shi, mun kama don har mun je an kai shi station, ƙungiyar malamai suka zo akan a bar maganar, a danne ta. Yarinya ƙarama ce, ba ta fi shekara 11 ko 12 ba, 'yar makaranta. Aka kama shi mutumin nan, mu muka kai shi state CID da wakilan community na 'yan shanu. Muka kai shi state CID, shi sai iya nuna shi bai yi ba, kuma yarinyar da kanta ta faɗa, uwarta ma signing ta gani, ta gane a jikin kayanta. Aka ɗauki mutumin nan aka je danda community na 'yan shanu sun yi laga-laga, zai ci banza ne, saboda su ma suna daidai gwargwado, suna da ƙarfi. Aka ɗauka muka je state CID akan wannan case ɗin, aka kama shi aka rufe shi akan bai yi wannan, bai aikata wannan abun ba. To mu dai mun san mun hukunta shi saboda har an kama shi an kulle shi. Sai daga baya bai fi wata 3 ba, bayan uwar ta mun haɗu da ita, sai take ce min, "Baki gane ni ba?" Sai na ce, "Ban gane ki ba," saboda ba lalle ki gane mutum ba. Sai ta ce, "Ni ce babar wance wadda kuka tsaya mana akan case ɗin yarinyata." Sai na ce, "Ikon Allah, alhamdulillah, ai iya nan a rufe." Sai ta ce min, "A'a, ai an sake mutumin." Na ce, "Akan me?" Sai ta ce, "Har ga Allah an sake mutum." Dan akwai ma ta ce min kamar ko za an zo an same ta da Unity ne ko an yi magana. Sai ta ce, "Kin ji abin da yake faruwa?" Na ce, "Ban sani ba, amma in har ana neman gudunmawa ni ta gefe na ki gaya min." Ta karɓi namba na akan case ɗin, dan an cutar da yarinyar. Yarinyar an lalata mata rayuwarta. Ni a gefen mu, mu community mun zata iya nan a rufe, kotu ta yi aiki a kansa har an san meye matakin da za a yi akan wannan mutumin. Amma uwar ta nuna min cewa labari fa ya canja.
Wato ba ku ci gaba da bibiyar yaya?
Akwai waɗanda na bari a kai akan bibiyar case ɗin.
'Yan wato Community ɗin 'yan shanu.
'Yan shanu a kai. Sai ta ce min to an ce mata dai an sake mutumin, akan za ta kira ni in ji yaya me yake faruwa. Na ce in ma an sake shi ni ta yi magana, ni zan yi magana da babban murya don ba za mu yadda ba. To bata dai kira ni ba, ban ji yaya ba, ni kuma ban bi bayanin in ji da gaske an sake shi ko ba a sake shi ba.
To na'am, ya kike ganin idan ya kasance ana iya hukunta irin waɗannan masu aikata laifi a cikin al'umma? Shin hukunta su zai iya kawo ƙarancin aikata abin ko ya kawo ƙarshen aikata abin?
Zai kawo ƙarshe, saboda duk wanda zai yi hukunci, zai aikata ba daidai ba a hukunta shi, zai zame ma na baya da shi izina akan irin wannan aikata mummunan aikin. Saboda in har aka bar su ba a hukunta su ba, zai zama duka al'umma za a iya gurɓata su, a gurɓata musu 'ya'yansu.
Zai zama lalacewar tarbiyya ne, saboda mu muna gyara ne, wasu kuma na ɓatawa.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda yau shirin namu yake hango matsalolin da ke kewaye da mu a cikin al'umma, wanda in muka yi sakaci da su za su iya zama mana manyan matsaloli. Shirin namu kuma yau ya samu bakuncin shugabar mata na gundumar Naraguta a nan karamar hukumar Jos ta Arewa, Malama Maryam Usman Shu'aibu. Malama Maryam, batun yara masu tallace-tallace. A lokuta da dama, wani lokaci ƙarfe 8 na dare za ki ga, kamar yadda a batunki kika ce kukan hana iyaye mata aikan yaransu bayan magariba, amma ƙarfe 8 ma, 7 zuwa 8 ma, za ki iya tarar da wasu 'ya'ya a bakin gidajen mai, wato junction junction na unguwanni, bakin kasuwa da sauransu, suna yawon tallace-tallace. Ya kike ganin wannan batu in kika danganta shi da batun fyaɗe?
Duk wannan shi yake haddasa lalacewar tarbiyyar 'ya'ya. Saboda akwai yaran da suke talle, kamar irin yara ƙanana za ki gansu ba su fi 10, 9 ba, 11, 12, masu tallan goron nan. Dan akwai wa'inda na je na yi hira da su da kaina. Zan shiga Ahmadu Bello Way, sai na bi ta railway, sai na ga yara ne mata ƙanana, yaran nan sun fi su 10 a gurin nan. Har na tafi na je, sai na dawo da baya. Sai na kira yarinya guda ɗaya. Sai na ce mata, "Ina ne anguwarku?" Sai ta ce min ita tana ta Gangare ne. Sai na ce, "Goron nan yanzu zai yi nawa?" Sai ta gaya min kuɗin shi, goron bai fi 1,500 ba, amma na ga kuɗi a hannunta ya fi 3,000. Sai na ce mata, "Wannan cinikin goron ne?" Sai ta ce a'a. Sai na ce, "Ƙarfe nawa kuke fitowa?" Ta ce akwai wanda suke fitowa da safe zuwa 12 sun tafi. Akwai wanda irin suke zuwa ƙarfe 2 zuwa irin 5:30, 6 sun tafi. Sai na ce, "To me kuke yi a nan gurin?" Sai ta ce ana zuwa ana siya ne. Sai na ce to shi kenan, sai ta tafi. An kwana biyu sai wasu a community sai suka kira ni akan akwai wata 'ya tana da ciki, yanzu ya za a yi? Sai na ce ban gane ya za a yi ba. Sai na ce wace yarinya ce? Ku ɗauko yarinyar ku kawo min. Sai suka ɗauko yarinyar suka kawo min, na ƙare mata kallo. Sai na ce ina ma'aifiyarki? Sai ta ce ma'aifiyarta ba ta nan. Babanta fa? Babanta ya rasu. Na ce a gurin wa kike? A gurin kakarta. Tana gurin kakarta. Sai na ce kaka? Sai ta ce min kakan makauniya ce. Yarinyar nan ciki ya kai wata 6. Sai na ce me kike siyarwa? Sai ta ce goro. Sai wa'annan yaran na railway sai suka faɗo min a raina. Sai na mata tambayoyi. Sai ta ce akwai inda suke zuwa, irin waye mata cikin ma bata sani ba. Na ce baki sani ba? Sai ta ce eh, wai in suka gama yi, kamar dai wanda wannan ta bani labari, daga ƙarfe in suka fito zuwa 12, wasu ƙarfe 2 sun koma gida, wasu sai 6. Sai ta ce min eh, suna zuwa ne railway, in suka gama tallansu sai su zo su wuce, akwai wani guri da suke zuwa a cikin garin Jos ɗin nan. Za su shiga a yi lalata da su, 1,000, 1,500, kowa da kowa, ba wanda babu. Sai na ce a gurin nan? Sai ta ce min eh. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce yaran na da yawa? Sai ta lissafa min yaran, kowane guri ta nuna min, har cewa ta min ma in har zan je gurin ma zan iya ganin 'yan gidanmu. In ji yarinyar da bakinta take gaya.
'Yan gidan su yarinya ko 'yan gidan?
Wai 'yan gidanmu ma. Kin san ba za ta san gidanmu ya yake ba, yaya condition ɗin gida. An kika je mama ma kila ki ga har 'yan gidanku.
Wato 'ya'yan suna da yawa.
Yaran na da yawa. Sai na ce za ta iya taimaka min ta kwatanta min gurin? Sai ta ce eh. Sai na ce akan mu tabbatar da su waye suke aikata irin wannan abin. Ta kwatanta min gurin, na gane gurin. Sai na je na sami DPO Nasarawa lokacin iyana Musa. Sai na ce ga wani damuwa da ake ciki a community, zai haifar mana da wani mummunan ƙalubale. Ka ji ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, wani gudunmuwa za ka iya bayarwa? Ku haɗu da station ɗin Nasarawa da nan, a san me za a yi a daƙale
waɗannan ayyuka na ɓarna.
Ayyukan da ake za a iya samu in baliga ce daga shekara 20 zuwa sama, wannan ta san me take yi.
Ko ita ma abin a dakatar da
Eh, na ce kaga wannan yara ne ƙanana.
Wane gudunmawa? Ya ce zai kira ni mu san me abin yi. Na ce to ina sauraron ka. Na ji shiru, na daɗa bibiyansa ko zai iya bani wani gudunmawan da za mu je, ce in kira shi ƙarfe 8 ɗin dare. Na kira shi ƙarfe 8 ɗin dare saboda daidai lokacin da suke zuwa, mu san ya za a yi kowane 'ya'ya mu kai su gidajen iyayensu, kuma mu nuna wa iyayen illar talle, illar da yake cikin talle. To abin dai har Allah ya sa dai aka mai transfer, ya koma, ya samu wani, ya koma wani gurin, ba mu samu mun je gurin ba. Don abin na raina. Akwai wasu da na same su, iyayen 'ya'yan duk a part ɗin wannan yarinyar. Na je na same su, muka yi zama da su, na ce ina roƙon su, su su fito titi su yi rinka sai da abu. Ko suya ne, ko awara ne, ko ƙosai ne, su fito su yi, amma su taimaki rayuwar 'ya'yan nan, su hana su talle. Na ce kun san uwa na mutuwa domin 'ya'yanta? Na ce ku yi haƙuri, kar ku killace kanku a gida, 'ya'yanku ku fito da su ku raba wa duniya. Na nuna musu ga illar da yake ciki, ga illar da yake ciki, saboda rayuwar yanzu ta zama duk majority iyaye mata su ne suke ɗaukar ɗawainiyar gidajensu.
Wato kamar maza sun yi rauni.
Sun yi rauni a kai, saboda ma rayuwar yadda ta zama, ga tsadar rayuwa, ga kuɗin makaranta. To in ka duba za ka bibiyi abin da kake so za ka samu, ba za ka taɓa samun shi ba. Daidai ruwa daidai gari.
Wato na fahimce ki, tun da shi ɗawainiyar ci, sha, sutura, kuɗin makaranta, magani da sauransu akan iyaye ne. Kamata yayi a ce iyaye su suka fita nema, ba wai su zauna a gida suna jira ɗansu ya je nemo musu abin da za a yi rayuwa ba, saboda suna jefa ɗan cikin hatsari ne.
Ɗansu ya Sosai.
Wayannan batutuwa kama daga shaye-shaye, fyaɗe, ayyukan tallace-tallacen nan da sauransu, da munanan dai abubuwan da ke faruwa a cikin al'ummarmu wanda zai iya jefa rayuwar al'umma cikin mummunan yanayi.
Haka ne.
A wasu hanyoyi za a iya kawo ƙarshensu ko a kawo a rage kashi 70 daga cikin aukuwar irin wannan batutuwa?
Za a iya, in dai har al'umma community za su ba da goyon baya. Saboda alhakin tarbiyyar 'ya'ya na hannun iyaye, na hannun al'umma. Saboda in baka ba da gudunmawa a kan yanda za ku kawo ƙarshen duk irin wannan matsalolin yanda kika lissafa, fyaɗe, sara suka, shaye-shayen nan, tallace-tallace ba, mutum bai ba da gudunmawa ba, to wata rana kanshi zai dawo. In har za ka guji lalacewar ɗanka, to za ka guji lalacewar ɗan wani. Saboda a anguwa guda, kar ka duba ɗanka da yake cikin gida.
Yana zuwa makaranta, yana da ci da sha, baya yawon talle, baya komai, yana da gata.
To ka duba maƙocinka, wane hali ɗansa yake ciki. Yau za ka sa ɗanka a makaranta, za ki ga 70,000, ƙasa ne za ki ga 50,000, 30,000. Ka duba ɗan maƙocinka, wace makaranta yake zuwa.
Yana zuwan ma ko baya
Ko baya zuwa. Ka taimaka. Kar ka yi domin kowa, ka yi domin Allah, don tarbiyya ta 'ya'ya kar ta gurɓace. Ka rage wannan kuɗin makarantar, ka taimaki ɗan maƙocinka. Saboda in har ɗan maƙocinka ya lalace, wallahi tarbiyyar ɗa virus ce. Bi take, transmitted ne, tafiya take da ƙafarta a iska, ta je ta gurɓata tarbiyyar ɗanka.
Duk gudunmawar ku da ka
Duk gudunmawar da za ka bayar da ita akan naka ya gyaru, to nakan zai lalace. Amma in ka haɗa kai da ɗan maƙocinka, ba wai sai lalle ɗaki ba ma, waje.
Na'am, a gurguje, batun zaman lafiya. Yankin Naraguta na daga cikin gurin da zan ce idan fitina ta tashi tasowa daga a nan jihar Plateau, tana tasowa a cikin garin Jos. Takan taso daga can Dutse Uku, Rikkos, Nasarawa da sauransu. Yaya, amma a baya-bayan nan gurin ya samu zaman lafiya. Wani ƙoƙari kuke domin ganin kun ƙara wanzar da zaman lafiya a wannan yanki naku?
Ana ƙoƙari. Sai dai in ce community development committee suna daidai gwargwadonsu a kai.
Dan akwai wani batu yanzu haka da ya taso, muna ma kai akan tsakanin tare masallaci da coci. Ranar Lahadi za a tare coci, ranar Juma'a a tare masallaci.
Wato hanya kenan.
Hanya kenan. To akwai wani ƙalubale da yake so ya afku, amma suna daidai gwargwadon su, ko in ce muna daidai gwargwado a kai, saboda akwai kwamiti da aka naɗa na masallacin da na cocin saboda a samu maslaha da ganewa a kai. Don kin ga yanzu gaskiya maganar tare-tare ne yanzu shine damuwar community, ba wai wani abu ba.
Gashi ku yanki ne wanda akwai Musulmai, akwai Kiristoci da dama. Kuma in ban manta ba, rikicin Jos na farko da ya faru a shekarar 2001 ya samo ne daga usulin tare hanya. Duk da rikicin yana kwance a ƙasa ne, amma wannan ne ya zama mu'assasin fitina da ta zo ta taɓarke a cikin garin Jos.
Eh, haka ne. Dan yanda ma ake jawabin akan haka ne, inda tun asali akwai ƙungiya da muke da ita a Nasarawan. Ya shafi Nasarawa, Rikkos, irin dai Nasarawa gaba ɗaya dai, ba wai ward by ward ba haka duka.
Shanu da sauransu.
Muslim Christian Peace Forum suna ƙoƙari, ƙungiya ce da aka assasa ta tsakanin al'ummar Musulmai da Christian, kuma dattawa ne. Da kuma wanda zai iya faɗa a community a yadda da shi. Ba wai wanda zai zo yi magana farfaganda a zo ana ba ma yi ko ba ma so ba. Mutane ne masu hankali, masu nutsuwa, masu faɗa a ji, masu kima da daraja a unguwa. Inda a baya an ƙirƙiri wannan ƙungiyar, wannan fitinar da aka samu a 2001 ba za a same ta ba. Inda tun a baya an ƙirƙire ta, saboda duk wani maslaha da ake nema a samu don tabbatar da zaman lafiya ana ƙoƙari a kai. Don ba zan manta ba, akwai wani sakatarenmu a cikin Christian Muslim Peace Forum ɗin. Wasu yaran mu irin masu yawon neman kas ɗin nan, sai ya ɗaga waya, sai ya kira wani wakilinmu daga ciki, ya ce, "To ga yara an kama su a coci, yaran Hausawa. An same su wai sun zo suna wannan kas ɗin." Sai aka ɗaga waya, sai aka kira Maman Shahid, wata ita ma wakiliya ce a Dutse Uku, tana yankin Rikkos kenan da su Dutse Uku. Sai ta kira ni a waya, sai ta ce, "Ga wata damuwa fa mun samu, ya kamata ki zo." Muna zuwa muka shiga coci, sai muka ga yaranmu na Hausawa sun diran musu ta katanga. Inda kin ga ba a samun jituwa, za a iya samun wani damuwa da waɗannan yaran. Kuma haka muka yi, suka miƙa mana yara, aka ma yara nasiha, muka ɗauki yaran nan muka kai su muka danƙa ma iyayensu su, muka ɗan musu nasiha. To kin ga inda ba mu da ɗan
wannan ƙungiyoyi, haɗin kai.
Haɗin kai, za a samu matsala. To yanzu dai muna kai akan tsakanin masallaci da coci, ana kai yanda za a yi a samu mafitan da ko da za a yi sallah suna da hanyar da za su wuce su tafi buƙatunsu ba a tare musu ba. Muna kan
ƙoƙari. Lahadi ya zama
akwai hanyar da za a yi, muna ƙoƙari don har area command ya zo wurin an nuna mai.
To godiya ta musamman da kasancewa tare da ni, Malama Maryam, a cikin shirin namu na Mahangar Unity. Da fatan duk sanda shirin ya buƙace ki za ki kasance tare da mu.
Insha Allah.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau, inda muka tattauna kan batutuwan matsalolin da ke kewaye da mu a cikin anguwanninmu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada ni da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Unity.